ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 29 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1441 Hijiriya, wanda ya dace da 29 ga watan tara, shekara ta 2019 miladiya. Muna darasi na 45 a cikin wannan littafi mai albarka, Mukhtasar Zadul Ma'ad na Shekhu Da'watul Islamiyya Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Idan yan uwa za su iya tunawa, muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi zakka. Lokaci ya ƙure mana, ba mu kammala a babin ba. Ya mana bayani dangane da nau'i-nau'i na abubuwan da ake cire musu zakka, kuma abin da ya shafi nisabin zakka na dabbobi da na kuɗi da sauransu. Sannan sai ya ce a can ƙarshe wajen bayanin zakkar raƙuma cewa raƙumi guda biyar ne za a cire akuya ɗaya. Ya ce hikimar haka ita ce saboda jinsin nau'in raƙumi ba abu ne da yake iya ɗaukan muwasati a karan kansa ba. Abin da ake nufi, kamar raƙumi a ce a guda biyar a cire guda ɗaya, ya yi nauyi da yawa. Sai shari'ar Musulunci sai ta ce a bada nawa? Akuya guda ɗaya. To sai ce fa in takarrarat al khamsu khamsa marratin wa sarat 25 ihtamala nisabuha wahidan minha. To idan biyar biyar ɗinan na raƙuma suke ta maimaituwa, biyar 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 har sau biyar, ya zama raƙumi 25, to zai iya sai nisabin sai iya ɗaukan ƙwaya ɗaya. Kaga ai yana da yawa 25, amma a ce a biyar a bada ƙwaya ɗaya, kaga yayi nauyi ƙwarai da gaske. Yace summa innahu lamma qaddara sinna hadha alwajib fi ziyadati wan nuqsan bihasabi kasrati al-ibli wa qillatiha min ibn makhad wa binti makhad wa fawqahu ibn labun wa bintu labun wa fawqahu al-hiq wal hiqqatu wa fawqahu al-jaza'u wal jaza'atu, وكلما كثرت الإبل زاد السن إلى أن يصل السن إلى منتهاه، فحينئذ جعل زيادة عدد الواجب في مقابلة زيادات عدد المال، فاقتضت حكمته أن جعل في الأموال قدرا يحتمل المواساة ولا يجحف بها ويكفي المساكين، فوقع الظلم من الطائفتين: الغني بمنئه ما وجب كما أوجب عليه، والآخذ بأخذه ما لا يستحقه، فتولد من بين الطائفتين ضرر عظيم على المساكين. والله سبحانه وتعالى تولى قسمة الصدقة بنفسه وجزأها ثمانية أجزاء يجمعها صنفان: أحدهما من يأخذ لحاجة فيأخذ بحسب شدة الحاجة وضعفها وكثرتها وقلتها، وهم الفقراء والمساكين وفي الرقاب وابن السبيل. الثاني من يأخذ لمنفعته، وهم العاملون عليها والمؤلفة قلوبهم والغارمون لإصلاح ذات البين والغزاة في سبيل الله. فإن لم يكن الآخذ محتاجا ولا منفعة فيه للمسلمين فلا سهم له في الزكاة. Malam yake cewa shari'a ta kaddara mana shekarun da ya kamata a bayar dangane da dabbobin zakka wajen ƙaruwarsu ko tauyewarsu ko raguwarsu, gwargwadon yawan raƙuman ko ƙarancin raƙuman.
Ko dai a samu Ibnu Makhat, ana iya samu Ibnu Makhat. In an ce Ibnu Makhat ko Bintu Makhat, shine wacce take da shekara 1 ta shiga ta shekara ta biyu. Akwai wanda yake sama da su, sama da Ibnu Makhat ko Bintu Makhat. Wa fawqahu Ibnu Labunin wa Bintu Labun. Ibnu Labun shine wato ɗan shekara 2 zuwa shekara 3, ko 'yar shekara 2 zuwa shekara 3, shine Ibnu Labun, wadda yake da uwa tana shayarwa. Bintu Makhat kuma wacce take da uwa mai ciki, dabba ce an haife ta, uwar da ta haife ta tana da ciki, ita ce Bintu Makhat. In namiji ne, Ibnu Makhat. Ibnu Labun dabba wacce take da uwa wacce take tana shayarwa, ko Bintu Labun. Wa fawqahu alhiqqu ko alhiqqatu, wanda yake sama da wannan Ibnu Labun ko Bintu Labun akwai alhiqqu ko alhiqqatu. Alhiqqu namiji, alhiqqatu ta mace wacce take da shekara, wato ta shiga ta huɗu, daga ta uku ta shiga ta huɗu, ko na uku ya shiga na huɗu. Akwai aljaza'u, duk shari'a ta san da lissafin waɗannan. Aljaza'u ko aljaza'atu, aljaza'atu wacce ta shiga shekara ta biyar ko wanda ya shiga shekara ta biyar. Ya ce duk lokacin da aka samu yawan raƙuman, za da sinnu, shekarun sai su ƙaru, shekarun wanda za a bayar kenan, ila an yasila sinnu ila muntaha, har zuwa ƙarshen shekarun. Fahina idin, to daga nan ne ja'ala ziyadata adadin wajibi, sai shari'a take lura da ƙaruwar adadin wajibin abin da za a cire zakka yana tarayya ne da muqabalati ziyadati adadin mal. Idan an ce ka bayar da yawa, to dukiyarka da yawa. Idan an ce ka bayar kaɗan, to dukiyarka kaɗan ne. Kawun ga da farko sai aka ce a ba da akuya, to da abun kuma ya ƙaru, dukiyar ta ƙaru, kuma sai aka zo aka ce a ma iya ba da raƙumin. Kuma in raƙumin ne ma akwai ɗan shekara 2, akwai ɗan shekara 3, akwai ɗan shekara 4, akwai ɗan shekara 5. Iya ƙaruwar dukiyar, iya ƙaruwar wato abin da za a bayar na zakka ɗin. Wai duk dai a nuna mana ita shari'a tana kula da wato ba ni sunan shi, tana kula da sauƙaƙa wa al'umma wajen karɓar haƙƙi na zakka. Shari'ar Musulunci ta sanya wato kuɗi ko dukiya ko dabbobi ko amfanin gona da za a cire a bayar na zakka wani abu ne da yake yaqbalul muwasa, wato zai iya ɗaukan taimakekeniya a ciki. Haka kurin ma mutum zai iya ɗauka ya bayar ba ma don zakka ba. Kuma idan mutum ya ɗauka ya bayar ba zai ji zafi a ransa ba. Shi yasa ya ce wala yujhibu biha, ba za a takura ko kuma a talauta ko a matse shi mai dukiyar ba. Dukiyar da duk aka ce a ba da ita zakka, zaka ga bata kai ta kawo ba, ba abu ne mai takurawa ba. Yanzu satin da ya wuce muka ce duka duka shari'a ta wajabta maka ka ba da zakkar kuɗi ne in kana da kuɗi naira miliyan 1 da dubu 500 da wani abu. Miliyan 1 da dubu 500 da wani abu, za ka ba da 30,000 da wani abu. Yanzu dan Allah, wanda ya mallaki miliyan 1 da dubu 500 da wani abu ya fi miliyan 1 da rabi. Dan an ce ya zara hakkin Allah a shekara sau ɗaya ya ba da naira 30,000 da wani abu, akwai ijhafi a ciki, akwai matsantawa, akwai takurawa. Kun ga ai yana iya ɗaukan muwasa. An ce muwasa taimakekeniya, zan iya ɗauka in rufe ido in baka ma ko da ba dan zakka ba, kuma zai isa miskini wanda yake cikin talauci, yake cikin matsin rayuwa a irin yau. Ka ɗauki 30,000 da wani abu ka bashi ko 40,000 a matsayin kuɗin zakkarka, nisabinka, ina jin ai zai ɗan rage wahala, ko zai ɗan sai buhunan shinkafa, zai ɗan sai buhunan masara. Kai wani ma 30,000 ɗin nan zai iya isansa jarin allura alfowa, jarin wannan yalon bello, jarin lemo da zai rinka sayarwa da ayaba. 30,000 za ta ishe shi jari. Ina fata ana fahimta. Yar dai karamar sana'a da zai iya juyawa, jarin kayan miya, Ya rinka siyo kwandon tumatir, rabin kwandon tattasai, yana kasawa, albasa a 30,000 nan, kaga akwai muwasa. To idan kun lura da duk dukiyar da aka ce a fitar da zakka, to akwai nau'i na sauƙaƙawa a cikin shari'a, amma walakin na aksaran nasi la ya'lamun. Sannan kuma Allah ya kaddara zai iya yiwa a samu zalunci min bayni ta'ifataini, min at-ta'ifataini al-ghani, zalunci a cikin zakka yayin da mawadaci bi man'ihi ma ujiba alai, idan mawadaci ya hana abin da aka wajabta masa. Yanzu dan muke ta bayanin me aka wajabta, sai wani ya zo ce kai ni gaskiya baran ba da 30,000 nan ba, 1,500,000 da wani abu za da 30, in za ku karɓi 15 ku karɓa, in ba za ku karɓa ba ku bari. To idan ya ba da ƙasa da abin da aka wajabta masa, ya yi zalunci. Haka mai zuwa ya karɓi zakkan shi ma zai iya yin zalunci, saboda adalcin shari'a ta ce kai mai bayarwa za ka yi zalunci, kai mai zuwa karɓi zakka kai ma za ka yi zalunci. Bi akhdhihi ma la yastahiquhu, kamar mai karɓar zakka ya je ya kwaci ko ya karɓi abin da bai cancance shi ba. An ce a karɓi 30 da wani abu, ya je ya ce sai an bashi 77, kaga ya karɓi abin da bai cancance shi ba. To shi ma wannan fa duk da hakkin Allah ne zai karɓa fa, za a rubuta shi ne cikin azzalumai. Hakkin Allah zai karɓa, amma wallahi ya yi zalunci in ya karɓi sama da abin da aka wajabta. To fatawallada min baini ta'ifatayn dararun azimun alal masakin. To kaga sai ya zamanto ɓangarorin guda biyu zai iya haifar da cutarwa akan wato miskinai. Allah Tabaraka wa ta'ala da ya tashi sha'aninsa sai ya zo ya raba zakka da kansa. Malam, da kansa Allah Tabaraka wa ta'ala ya raba zakka. Wa jazza'aha thamaniyata ajza'in, ya kasa zakkan nan kashi kashi har kashi uku. Na farko akwai alfuqara, waɗannan su ne matakin farko da shari'a ta ce a ba su zakka. Fakirai, akwai miskinai, akwai al'amiluna alaiha, masu aikin karɓan zakkan. Duk wanda yake bi yana bin masu hali yana ci a ba da zakka, shi yake karɓowa yana tarawa ya kai wa shugaba, to komun kuɗinsa a shari'a za a bashi zakka, shine al'amiluna alaiha. Akwai almu'allafatu qulubuhum, wanda ake ba su don a jawo hankalinsu su karɓi musulunci ko su zauna a cikin musuluncin. Sababbin musulunta ne, sai ake ganin watakila gudun wahalar talauci ko wani abu kare sa su juya baya, to idan an zo raba zakka sai a ba su mu'allafatu qulubuhum dan a riƙe su kar su fita. Bayi ana bawa bayi, wanda ya ci bashi, wanda ya ci bashi, wasu malamai suka cewa wanda ya ci bashin da zai taimaki wani, za mu zo mu yi bayani a nan fi man yu'ta sadaqa. Wasu kuma suka ce algharimun kawai, maciya bashi. Bashi bala'i ne, bashi musiba ne. Ta kai ga idan ana binka bashi zaka iya zuwa ka bi layi ana ba da zakka a baka dan ka je ka rage bashin da ake binka. Akwai fi sabilillah, fi sabilillah jihadi saboda Allah, a saka kuɗin dan jihadi dan ɗaukaka kalmar Allah. Malamai sun yi ta saɓani, shin gina masallaci zai shiga cikin fi sabilillah ko bai zai shiga ba? Wasu suka ce zai shiga, aikin Allah ne. Wasu kuma suka ce a'a, fi sabilillah nan fa wani aiki na addini kamar jihadi ko na makamancin wannan. Da kuma Ibnu sabil, matafiyi, shine na takwas, wadda yake kan hanya guzurinsa ya yanke masa. Ka san mutum in yayi tafiya guzuri yanke mai yana tozarta ƙwarai da gaske. Ba za ka san da wannan ba sai Allah ya jarrabe ka da wannan. Ko ka yi tafiya 'yan fashi sun yashe ka, ko kuma ka yi tafiya ka je watakila ka sai kaya sama da kuɗin da kake da shi, ko kuma wata musiba ta same ka, ko ka ɓata, ko an samu lalacewar abin hawa ya cinye maka kuɗinka, ka zama baka da komai. Mai kuɗi, mai hali, mai mawadaci yakan iya zama talaka a garin da ba nasa ba yayin da guzuri ya yanke masa. Shi yasa aka ce mai yankewar guzuri matafi ya halatta wato a bashi wato zakka. Idan an ce faƙiri, alfaƙir shine wanda innama sadaqatu lil fuqara'i ko wal masakin, Jama'a, fakiri shine wanda bai mallaki abincin shekara ba, ko da ko ya mallaki nisabi, ko da ya mallaki nisabin zakka, to za a bashi. Kaga fuqara'u suna da yawa. Zan maimaita. Wanda ake nufi da fakiri, wanda bai mallaki abincin da zai ci da shi da iyalinsa a shekara ba, wannan fakiri ne, maciyin zakka ne lamba ɗaya. Allah da tausayi yake malam, Allah da tausayi yake. Kaga da yawa 'yan albashi wallahi maciya zakka ne, da yawa 'yan albashi maciya zakka ne, da yawansu. Yanzu fa da yawa kafin ka tarar da mutum wai yana da abincin shekara a gidansa. Kar ka rudu da rigarsa alaji, ka bashi kawai in za ka yi zakka ka bashi. Kar ka rudu da 'yar motar da yake hawa. Mutum nawa ne yake hawa mota bai da abincin shekara? Wallahi su suka fi yawa ma. Yana da mota amma wallahi bai da abincin da ci shekara, ka bashi zakka. Kar ka lura da dan mashin ɗinsa yana hawa sabon mashin bai da komai, ka bashi zakka. Saboda wasu suna munanta fahimta dangane da harkar zakka, an ɗauka galbani gajiyayye talaka busasshe ke gasashe shine za a ɗauki zakka a bashi kurin. Kaga in dai da masu ba da zakka nan suna bibiyan fassara ta waye miskini, da ya kamata su ba da zakka wa mutane da yawa wallahi. Ai wannan fakiri. To shi miskini ya fi fakiri. Almiskinu afkar min alfaqir. Kun ji na ce muku fakiri. In wani ya ce ma fakirin banza, yana nufin baka da abincin shekara, ka ce eh na yadda. Shi miskini shine wanda bai mallaki komai ba. Wanda yake wai noma abincin shekara, mutumin ƙauye da yake ƙauye yana noma abincin shekara bai cancanta ba shi zakka ba tunda yana da abincin shekararsa. Daman babban damuwar talauci a rashin abin da zaka ci ai. To shi miskini bai da komai. Miskini yakan iya zuwa wurin fakiri ya roƙe shi ya taimaka masa. Al miskinu ahwaju ila al faqir ko min al faqir, ya fi fakiri buƙata. To ka iya cewa yanzu miskinan wala Allah su aka fi mai da hankali ake ba su zakkan. Amma da Allah ya zo fara bayani cikin hikimarsa ya ce dukansu biyu a basu. Kenan ko mutum yana da abincin wata 6 ya cancanta a bashi zakka. Sai masu yin aiki, asa'i da aljabi ake cewa, wanda yake rabawa su mabukatan, ya kai wancan ya kai wancan, ko da ko yana da babban shago a kasuwa a bashi. Almu'allafatu qulubuhum, kafiri da ake iya bashi dan a jawo hankalinsa ya musulunta, ko kuma wanda yake bai daɗe da musulunta ba dan a bashi dan ya zauna. Fakiri a wannan bawa mumini a bashi zakka dan ya biya ya yanta kansa ya dawo ɗa, kaga an taimaka masa ko ba haka bane? Sai wanda ake bin sa bashi, wannan yana da kyau a taimake shi don kar ya mutu da bashi a kansa, a bashi ya biya abin da yake kansa na bashi, ya kubuta da mutuncin iyalinsa da sauransu. Da matafiyi shine bako dan tafarki kenan. To akwai sharaɗin ita ma da zakkar, dole ta kaman ta kai nisabi, ma'ana ta kai adadin, idan raƙuma ne su kai adadin kaza, in tumaki ne su kai adadin kaza, in shanu ne su kai adadin kaza, bulughun nisab. Kuma abu na biyu, in ma kuɗi ne kai dole sai ya kai adadin wannan 1,500,000 da wani abu. To kuma dole ne ya zama tamamul mulki, ka wato cikakkiyar mallaka. Duk wanda zai bada zakka ya zama ya mallaki kuɗin. Idan kuɗin nan da kake juya ko sun kai miliyan 1000, in ba naka bane babu zakka a kanka.
Yanzu a ce watakila wani babban Alhaji ne yana Australia, yana can yana samun kuɗi yana turo maka, kana juyawa, ana ganin kana cikin walwala, ashe ba kuɗinka ba ne, ba tamamul mulki ba ne, babu zakka a kanka. Sai dai shi kai mai magana ka ce, "Alhaji, lokacin zakka yayi, a cire." Idan kuma ku biyu ne kuka mallaka, to hakkin yana kanku ne ku biyu, in dabbobi ne, in tumaki ne, in kuɗi ne, idan jari kuka haɗa. Sannan abu na uku, dole ya cika shekara. Amma in ba dabbobi ba ne ba, in kuɗi ne kenan. Kayan noma masu ya shekara ba, wato haka wuyan wasa da kamar yadda muka yi bayani. Da kuma duk abin da ake noma shi yake fitowa lokacinsa da ya yi kawai shi kenan sai a cire a bayar. Dole ne idan za a yi zakka sai ba ni sunan shi, idan kuɗi ne sai wannan kuɗin sun shekara, in dai kuɗi ne sai in sun shekara. To akwai abubuwan da ba a cire musu zakka, kamar gidan da kake zama, wannan istimal ne khas. Ko gidan da kake zama ko ya kai naira miliyan 1000 ba a cire mai zakka. Motar da kake hawa in ta kai miliyan 100 ba a cire mata zakka. Wannan abubuwan da kake amfani da shi, wannan ba ka ce mai zakka. Amma gidan da duk kake da shi ba kai kake amfani da shi ba, a matsayin kadara ka siya ka jefar, ka sa kannan matanka, a ka sa mahaifiyarka, a ka sa a yan haya, a ka sa, mana kadarori ne. To idan ka zo zaka buga lissafin kadara sai ka cire, da gonaki da gidan kaji da kake da shi, da yan adaidaita sahun da ka saya, da motocin haya da kake da shi, da noman rani da kake kase gonaki da waye, duk shekara idan ta zo sai ka buga wannan adadin kuɗin wannan kayan kadaran, sai ka cire hakkin Allah. Kuma an so dukiya kar ajiye ta haka zakka ya cinye ta, a rinka juya ta, a rinka juya ta. Wasu malaman suna cewa dukiyar ta zamanto wacce take karuwa ne, ba dukiyar biyan buƙata ba. Wasu sun faɗi haka. Na'am? Gonarka da kake noma abinci a gida?
Banda kayan amfani, filin gona.
A ba za a yi ba. Wannan tambaya ce mai kyau. Kamar yanzu mutum yana da gona hekta 2, 3, 4, yana noma ta, da ita yake cire, da ita yake cin abinci a gidansa, ya noma masara a kai gida a ci. Kaga wannan yana amfani ne da ita. To a nan gurin amfanin gonan zaka cire wa zakka, ba wai ita gonan zaka cire wa zakka ba. Ban sani ko kuna yan uwa suna fahimta. Wannan kenan. Wasu malamai suka ce duk dukiyar da take ba taka bace kai kadai. Kun san ina maimaita wannan saboda akwai dukiyar da za ga mutum yana harka, kai ka ɗauka ta nasa ne, amma ba nasa ba ne shi kadai. Hakkin zakka bai tabbata a kanka kai kadai ba sai in ku biyu ne, sai dai in yawan dukiyar ya kai kowane ɗaya daga cikin ku ya cancanta ya fidda me? Ya fidda zakka. To akwai wani abun da malamai suke cewa dukiyar da mutum ya same ta take kawo masa kuɗi, wannan wadda take mu'adda ne linnama'i, to wannan zai cire mata zakka. Amma dukiyar da mutum ya tanade ta ba kuɗi take kawo masa ba, to bai cire mata zakka ba. Kadara ce kake da ita, ba kuɗi yake kawo ma ba. Bari muku misalin za ku iya ganewa. Yana da gida da ya siya, sai ya je ya ba wa almajirai. Gidan nan ya kai naira miliyan 20, sai ya ba wa almajirai suna zama a ciki, ba a biyan su kuɗin haya. Kaga wannan baya karuwa. To sai malamai suka ce idza kana la ya laysa mu'addal linnama, ba karuwa yake ba, dukiyar ba ta karuwa, to wannan fala zakka tafi. Abu na biyu, ya sayi tirela tana kawo kuɗi, amma wannan tirelar shi ba, wato ba karuwar ta yake ɗauka ba. Wataƙila ka iya cewa marayu ya ba suke cin abinci da ita. To wannan a karan kansa ba za a ce abu ne da ya ɗauka shi yake tsotsar kuɗi, misalin suke kawo mai kuɗi kai tsaye ba, tunda bai da wata fa'ida a kai. Allahumma illa Wataƙila in ya danka musu ita, ya ba su ita ce, su ɗin a wajensu idan kuɗinta ya kai zakka, ko a ƙungiyar da ya bawa kuɗin da motar take kawo ko ita ta kai zakka, kaga sai su iya cirewa. Amma shi a karan kansa tunda ya riga ya ba su ne da sauransu. Misali, yana da wani ƙaton fili, na'am, kadara ce, amma filin nan ashe yana kusa da wani masallacin Juma'a. Kurin sai ya bar filin, shi bai sai da shi ba, ana ta fakin, ana sallar Juma'a wurin. Tunda ba nama'i yake ba, ba karuwa yake ba, ba fa'idantu ba, kuma siyan sayi don ya ƙara kuɗi ya siyar ba. Ku gane fa, kar a yi wa shari'a hikima. Kamar dai shi baya wani fa'idantuwa da shi, amma dai misalin nasa ne. Wasu suka ce ba za a cire zakka ba, amma wannan lissafin gaba ɗaya banda kuɗi. Kuɗi kam in dai suna ajiye, to lallai sai an cire musu zakka, tajibu fiha az-zaka. Shine suka ce bistisna'in naqadaini li'annaha amwalun namiya bi nafsiha. Dole ne idan mutum ya same su to sai ya bayar. To kafin mu zo kan fa'idodin zakka, bari mu karasa abin da Ibn al-Qayyim yake faɗa, Allah ya masa rahama. Yace Allah tabaraka ta'ala da kansa ya raba zakka, sannan kuma ya rarraba ta kashi takwas kamar yadda na muku bayani. Amma kashi takwas nan ana iya kasa su zama sinfi biyu. Ahaduhuma, na ɗaya a cikin waɗannan akwai man ya akhudhu li hajatin, akwai wanda yake karɓan zakkan nan saboda buƙata. Idan kun duba kasan, fa ya akhudhu bi hasabi shiddati hajati wa da'fiha. To idan an zo bashi, sai ku duba wanda tsananin buƙata zai sa a bashi zakkan. Idan an zo bashi, to sai a duba tsananin bukatarsa ko kuma raunin buƙatar. Yanzu misali, ga fakiri ga miskini, kana da kuɗin da za ka bayar da zakka. Idan ka zo, wa za ka ba wa da yawa, wa za ka ba wa kaɗan? Miskini ahwaju min alfaqir, saboda shi ya fi fakiri buƙata. To za ka ba shi a bisa gwargwadon tsananin bukatarsa, sannan kuma da kuma raunin bukatarsa. Shine fa ya akhudhu bi hasabi shiddati alhajati wa da'fiha wa kasaratiha wa qillatiha, da yawan buƙatar da kuma ƙarancin buƙatar din. Shine ce alfuqara wal masakin. Kaga a duk cikin waɗannan mutanen da maciya zakka, suwa suka fi kowa tsananin buƙata? Alfuqara wal masakin. To a fara tunawa da su. Ma'ana kafin ka bawa Ibnu sabil, ya kamata a ce ka bawa fakiri da miskini. Kafin ka bawa mu'allafatu qulubuhum, wataƙila mu'allafatu qulubuhum nan yana da hali, arne ne ya musulunta, yana dan cikin ku, yana dan raba kafa, ashe yana da miliyoyin kuɗi, to za ka dan bashi. Amma miskinin musulmi ai ya fi shi buƙata. Ko kuma shi a waje ma yake, bai ma shigo ba, aka ce ka kai mai, to za ka fara lura da wataƙila mabukaci sosai, sai ka bashi. Wa fir riqabi, da bayi, wa ibn sabili, da yan tafarki. Kamar Ibn Qayyim yana so ya nuna ma waɗannan sinfin farko su ne mafiya buƙata a cikin mutane takwas ɗin nan. Alfuqara wal masakin da arriqab da ibn sabil su ne man ya'khudhu li haja, wanda buƙata ta sa suke karɓa. Ka duba shari'ar musulunci, Allah da ya zo maganar zakka din sai ya raba mutanen kashi takwas. Akwai wanda tsananin buƙata ya sa aka ce a ba su. To kashi na biyu, athani man ya'khudhu li manfa'atihi, wanda zai karɓa ne saboda amfanin shi. Shi gaskiya ba lalle ne yana da buƙata ba, amma ya yi wani aiki aka ce a bashi ladan ido. Al'amiluna alaiha, yanzu masu aikin zakka, ba mamaki mai aikin tattara zakka wani miliyoniya ne ma shi, wata ba aka ce je aikin tattara zakkar, amma abun mamaki automatically yana cikin maciya zakka. Sai dai shin buƙatar sa daidai take da alfuqara'u wal masakin wa ibn sabil da waɗannan arriqab? Ba ɗaya ba ne. Sannan kuma wal mu'allafatu qulubuhum, wanda ake jawo hankalinsu, ana ba su ne dan me?
Dan motivation haka a jawo hankalinsu su karɓi musulunci. Algharimuna, da maciya bashi wanda ake bin su bashi li islahi dhatil bayni. Akwai waɗanda suka ci bashi dan su sulhunta tsakanin mutane. Misali, ana bin Malam Ibrahim ₦50,000, Malam Dawud yake bin sa, sai rikici ya shiga tsakaninsu da rashin mutunci, za a wulaƙanta shi Ibrahim. Ni kuma sai na zo na ga bai kamata in bari a wulaƙanta Malam Ibrahim ba dan ana bin sa kuɗi. Sai na ce wannan 50,000 ɗin da Malam Dawud yake bin Malam Ibrahim, na ɗauki nauyi, ni zan biya. Kaga na ci bashi ne li islahi zatil bain. Za su yi rikici, za su yi faɗa, ko babu jituwa tsakaninsu, ko kaga wasu suna cikin rikici da rashin jituwa, ka je ka ci bashi, ka ɗinkimo bashi kuɗi mai yawa, ka je ka kai wani, ka ce gashi wani ne ce in kawo ma, za ka ga sun gyara tsakaninsu. Ko ba ka ba ne ba? Kuna tafka rikici, ba kwa shiryawa da mutum, yana faɗa da kai, ba kwa sulhu, ba kwa abin nan sauransu. Inda ka je kai mai cefane mai kyau, ka samu sutura mai kyau, ka yi wa iyalinsa, ka yi masa, ka samu wasu kuɗi ka danka masa, wallahi za ka ce daga wane, wallahi haka ya ce a gaya ma ka yi haƙuri abubuwan da suka faru. Ce to ba komai, rayuwa ce. Ka ce masa na gode. Sun sulhuntu tuntunin, sun gyaru malam. To ya halatta ka ci bashi don ka sulhunta tsakanin wani da wani, ko dan ana bin wani ya kasa biya, ko kuma kana ganin akwai yar tataburza tsakaninsu, akwai takun saƙa tsakaninsu, kuma baka da kuɗi. Ka san kuɗi suna gyara. Yanzu zan ji ina ƙaunarka, nake gaya maka, yanzu zan ji ina son ka, ina ƙaunarka saboda hidima. Shi yasa manzo Allah ya faɗa, ai gaskiya ce, tahadu tahabu. Ku rinka bayar da kyauta wa junanku, ku ɗauki kyauta. Duk wanda kake bashi kyauta ka mallake shi. In dai ka bashi to wallahi ka mallake shi. Ko ifriti ne sai ya ɗan ɗaga ma ƙafa. In ka ji ana zage-zage ba a bayar ba ne ba kawai. Wal ghuzatu fi sabilillah, da wanda suka je yaƙi saboda Allah. Waɗannan simfin in kun lura, malam ya ce fa in lam yakun al akhidu muhtajan, ko da mai karɓan bai zama mabukaci ba, wala manfa'ata fihi lil muslimina, ko babu amfani ga musulmai. Ai afwan, wannan mun gama wancan magana. Waɗannan mutanen zai iya yiwa su karɓi wannan abun, ko da musamman dai na farko al'amiluna alaiha ɗin nan da mu'allafatu qulubuhum, waɗannan zai iya yiwa watakila suna da wadata, amma shari'a ta ce a ba su. Ina fata ana fahimta. To sai malam ya kawo wata magana ta ƙarshe. Idan mutumin da ya kamata a bashi a cikin wannan sinfin ya ce bai da buƙata, wannan ya ce bai da buƙata, to shikenan. Ko kuma babu amfani ga musulmi, ma'ana babu fa'idar musulmi a cikin wannan, fala sahma lahu fi zakati, wannan bai da wani rabo a cikin zakka, ba sai an ba da ba. Kenan ya nuna bukatarsa. Na biyu kuma akwai manfa'a lil muslimin a wannan simfin kafin a bayar kenan. Wannan fasalin yana da ɗan alaƙa, bari mu ɗan fara rage shi kaɗan kafin nan. Ya ce fasalin fi man yu'ta sadaqa, waye za a bawa sadaka din? Kun ga akwai alaƙa. Ya ce wa kana sallallahu alaihi wasallam idza alima min ar-rajuli annahu min ahliha atahu. Don Allah masu hali masu kuɗi su kula da wannan magana su aiki da ita. Shiriyar manzan Allah akan ba da zakka, kurin da ya ga mutum ya san cewa mabukaci ne, kurin ɗauka yake bashi, ba sai an aika ma ba, ya zaka ci zakka? Ai bai kamata ba. Ko kuma sai mutum ya aiko. Yanzu abin da yake faruwa shine matan aure a gidaje da talakawa a unguwanni takarda suke rubutawa tun farkon shekara, suna aika gidan alhaji cewa da Allah in an zo ba da zakka a sa da mu muna ciki. Shari'a da ka ta ce da ka duba mutum ka ga yana da buƙata, ɗauki ka bashi kawai, ba sai ka sa ya tirsasa fuskarsa ya wulaƙanta ya zo ya nuna bukatarsa a gare ka ba malam. Kuma ita kyauta ai tana da daɗi ne mutum ya baka baka roƙe shi ba. Daɗinta mutum ya ɗauki abu baka tambaye shi ba ya kawo maka ya baka.
Ya fi a ce wane ba ni sai ya baka, darajar kimar wato bata kai a ce ya ɗauka ya baka baka tambaye shi ba. Malam ya ce wa in sa'alahu minha man la ya'rifu halahu atahu ba'da an yukhbirahu annahu la hadda fiha li ghaniyin wala li qawiyyin muktasib. Idan aka tambayi Annabi zakka sallallahu alaihi wasallama, in an roƙe shi an ce ya ba da, to yakan bayar, amma da sharaɗi sai ya yi bayani. Ya ce zan baka, amma fa a ƙa'idar Allah, a dokar Allah, wannan zakka mawadaci ba shi da rabo a cikinta, mai ƙarfi mai lafiyar nema ba shi da rabo a cikinta. Kenan duk wanda ya je ya bi layi ya karɓi zakka, to ya karɓi suhtu, alhali bai cancanta ba. Mai hali ne sai ya je karɓi zakka. Kamar yanzu yadda mutane suke yi, idan an zo ba da zakka sai mutum ya duba gidan abokanansa masu kuɗi wanda su ma suna cirewa, sai ya aika zakkarsa wa matan abokanansa. Abokinsa suna harkar kasuwa, miliyoniya ne. Idan ya zo ba da zakka sai nan naɗe ambulan, sai ya ci gashi ka miƙa wa iyali. Shi ma wancan abokin in ya zo sai ya buga ya ga matan shi nawa, sai ya ci gashi ka miƙa wa iyali. Wallahi akwai mutanen da haka suke yi. Mai kwan ya je ya ba wa danginsa, kannan iyayen, kannan mahaifiyarsa, yayyen babansa, kannan babansa, a'a kannan matarsa, a'a yayyen matarsa, a'a danginsa na ƙauye, a'a abokanansa na harka wanda suka yi makarantar firamare, sakandare tare su, Allah bai ba su rufin asiri ba, yayi ta lissafin irin wannan yana ba su, ya samu ladan zumunci, ya samu ladan zakka. Bai zai yi ba, sai dai ya ɗauke ta ya kai ta inda in ya kai za a dawo masa da ita. Saboda na ba wa matanka kai da 'ya'yanka, ai akwai ɗanka yana sakandare, akwai ɗanka yana kaza, sai in tura mai miliyan 2, wancan miliyan 1, wancan 700,000, wancan dubu. Wallahi haka suke. To kai ma kuma da kunya in ka zo bayarwa sai ka ce ai gidan wane sun aiko mun, barin aika musu. Haka suke exchange. Fa za zulm, wannan zalunci ne. To Annabi ya ce babu rabo duk wanda ya karɓi zakka. Zakka ba ta da, wato wanda yake da hali, yake da iko, gani, to bai da rabo a cikin zakka. To haka Annabi zai ɗauka ya baka, ce ka sani dai gashi na baka, tunda ni ban san baɗinin ka ba. Wa kana min hadi sallallahu alaihi wasallam tafriquha ala almustahiqin fi baladil mali. Abu na uku, yana daga cikin shiriyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana raba zakkan nan ne ga mabukata. Kun ji, almustahiqina, wanda suka cancanci zakka, fi baladil mali, a ainihin wato dukiya, a garin dukiyar. Yanzu misalin wani ɗan Jega ko wani ɗan Maiduguri ko wani ɗan Sokoto ko wani ɗan Kamaru ko wani ɗan Chadi ko wani ɗan kaza ya shigo Kano ya nemi kuɗi, kuɗinsa, dukiyarsa gaba ɗaya a Kano ne. To idan ya zo raba zakka, sai dai ya raba zakkan nan ga mabukatan Kano. Shi ma can garinsu yana iya kai musu. Idan ya gama rabawa mabukatan nan, to sai a ɗora ta a mota a kai can, kamar yadda za mu zo mu yi bayani Annabi yana yi alaihi salatu wassalam. Me ma'anan fi baladil mali? A garin da aka samu dukiyar. Yanzu akwai adalci mutum ɗan Kamaru ko ɗan Chadi ko ɗan gari kaza ya shigo nan garin ya nemi kuɗi, idan shekarar zakka ya yi, ya lissafe kuɗinsa, ya zuba a ɗin mota, ya kama hanya ya je can garinsu ya raba, alhali ga inda ya nemi kuɗin? Abu na biyu daga cikin hikimar shine idan talakawa da fakiran da kake rayuwa da su, wanda ka nemi kuɗin a garinsu, sun fi kowa cancantar wannan zakka, don su suke kusa da kai. Ba wai ka ɗebi kuɗin ka je ka kai ba. Tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim. Shi yasa Ibn Qayyim ya ce fi baladil mal. Amma wa ma fadala anhum minha hamala ilaihi fa farraqahu, ko humila ilaihi fa farraqahu. Abin da ya sarra kuma sai a ɗauka a je a rarraba. Ya halatta a yi ɗauki zakka a je a raba ta a wani wuri, Amma in an ba wa mabukatan gurin da aka nemi kuɗin, to sai dai kuma watakila in wani garin da za a ba da zakan ba mabukata ko yanzu misalin idan ko kuma su cancanci zakka ba, China ya je yana harka, yana business, ya samu kuɗi, ya yi kamfanoni a can, ya samu kuɗi, idan ya zo raba zakkar sai raba ta a China, ya dawo gida. Sai dai inda musulmi a can mabukata. Na'am, eh, idan da musulmi a can zai iya rabawa. To wai kaji wannan waya ce wai zai iya rabawa a can wal mu'allafatu qulubum. To gaba ɗaya ka san takwas ɗin wal mu'allafatu qulubum zai ɗebe ya bawa mutanen. An yadda ya tsakuri. Allah na tuba, dan China ko ana mu'allafatu qulubum ma a cikin su? Ai suna da wahalan sha'anin musulunta. Allahu alam, ba zan ce ba sa musulunta ba, amma dai ba da yawa ba sosai. To wannan kenan, kun gane wannan fiqihun ku? Wa kadhalika kana yab'athu su'atahu ila al-bawadi wa lam yakun yab'athuhum ila al-qura, bal amara Mu'adhan an ya'khudha min ahli al-Yaman wa yu'tiha fuqara'ahum. Annabi yana tura su'atahu, su'atahu wato wakilansa masu karɓo zakka, sa'i, jam'i na sa'i, su'atahu masu karɓo zakkarsa, sai ya tura su ƙauyuka. Bai fiye turawa manyan birane ba. Bari dai manzon Allah ya tura Mu'azu ya je Yaman ya karɓo. Ka san me yasa? Saboda mutanen ƙauyen a lokacin sun fi raƙuma, sun fi dabbobi, sun fi amfanin gona, sun fi kaza, sun fi kaza, sun fi kaza. Yawan masu ba da zakkan na dabbobi da na kayan amfanin gona a ƙauye sun fi yawa. Duk da cewa a birnin ma za a iya samu, musamman yanzu in zamani, yanzu a zamani kuma za mu iya cewa masu ba da zakkan sun fi yawa a ina? A birni. Saboda an hana talakawan noman, an hana su kiwon gaba ɗaya. Sai abin da Allah ya yi. Ya tura Mu'azu ya je mutanen Yaman. Ku duba da ya ce wa Mu'azu ka je Yaman ka karɓo zakka, sai ce idan ka karɓa ka raba zakkar a cikin talakawan Yaman ɗin. Walam yakun min hadihi sallallahu alaihi wasallam an yab'asa su'atahu illa ila ahli al-amwal az-zahirati min al-mawashi waz-zar'i was-simar. Ba ɗabi'ar annabi ba ne sallallahu alaihi wasallama ya tura masu karɓan zakka sai wanda ya san yana da kuɗi a zahiri. Shi ba zuwa ake ana mai shune ba, sai ya ga zahiri cewa kana da kuɗin, kamar ya ga kana da dabbobi masu yawa, ko kuma ya ga kana da amfanin gona mai yawa, kana noma mai yawa, wannan a zahiri ya gani, ko kuma kana da dabinai, simar, 'ya'yan itace masu yawa. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yana amfani da a 'yan quantity and survey wajen raba zakka da ba da zakka. Shine ce wa kana yab'asu al-kharisa yakhrusu ala ahli an-nakhli tamra nakhilihim wa ala ahli al-kurumi kurumihim wa yanzuru kam yaji'u minhu wasqan fayahsibu alaihim min az-zakati biqadrihi. Yayi kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan tura masu estimate, masu me ake ce da su, wanda suke estimating, valuers, wanda suke valuing abu, su ga abu kaza zai kai kaza. Kamar dibinon nan, sai a ga gonar daga nan watakila ta kai gadon kaya faɗi. To da sun ganta, sun ga dibinon, za su iya cewa wannan zai kai wuski kaza. Tun a wancan lokacin akwai masu ƙwaƙwalwa da suna iya buga wannan lissafin. Masu zuwa su irga tumaki da dabbobi sun iya lissafi. Sai ya tura masu zuwa gurin gonake na dabinai su je, masu zuwa gurin gonaki na inabi, kurum, gonaki na inabi, in sun ga gonar inabi a kwance za su iya cewa za ta kai kaza. Inda annabi yana ba da, ana ba da zakka akan inabi. Sai su duba nawa, kwano nawa za a samu. To sai annabi ya ce zakkarku ta kai kuɗi kaza, zakkarku ta kai kuɗi kaza, ko ta kai kwano kaza, ko ta kai dabbobi kaza. Ya ce wa kana sallallahu alaihi wasallam ya amuru al-kharisa an yada lahum thulutha aw ar-ruba' Fala yakhrusuhu lima ya'ru an-nakhila min an-nawa'ibi. Annabi yana tura valuers, masu valuing ko masu estimating ko masu faɗan quantity ɗin. Ya ce idan kun je a cikin dukiyar gonan, ku ware 1 over 3, ɗaya bisa uku, shi kar ku sa shi a cikin lissafi, ko 1 over 4 kar ku sa shi a cikin lissafi. Ba don komai ba, saboda ana iya samun annoba ta zo ta faɗa wa gonar. To ku bar musu wannan, kada ku musu lissafin gaba ɗaya. Ko da an karɓi zakka, to akwai wani kaso da ba a taɓa musu shi ba, ba a karɓi zakka a cikinsa ba, an bar musu shi, bonus ne wannan. Ina fatan kuna fahimta. Idan gonarsa ta kai daga nan zuwa gadon kai, sai a kasa ta kashi huɗu, a ce a yi estimate din iya kashi uku, kashi ɗayan a bar masa kawai, ba sai an yi estimate din da shi ba, saboda akwai calamities, abubuwa da za su iya zuwa na ainihin asara da za su iya samun gonar, ko ya bushe, ko kuma ruwa ya karanci, ko kwari su zo su cicci. To duka wannan an bar maka, ko da ka samu matsala ka fanshe ta wannan. Malam, ka duba maslaha da annabi yake lura, sallallahu alaihi wasallam. Yace lima ya'ru nakhila shine minan nawa'ibi. Annawa'ib kaman jam'i ne na'iba, wato abin da yake zai iya zuwa na masifa ko asara haka. Wa kana hadha al-kharsu likai tuhsa zakatu qabla an tu'kala thimaru. Wannan estimate din da ake yi, wannan kirtata ko kintata da ake yi, ana yi ne don kar a zo a ci amfanin, kar a cinye amfanin gonan kafin a ba da zakka. Ka riga ka san cewa hukuncin kuɗin kayan amfanin zakkarka kaza ne, to ka maza ka cire ka bayar kafin ka cinye amfanin. Wa tufarraqu, kafin a raba. Wali yatasarrafa fiha arbabuha bima sha'u. Sannan kuma masu dukiyar su yi tasarrufi da dukiyar su yanda suka ga dama, tunda sun riga sun cire hakkin Allah. Malam, gonarka watakila kafin ka gama sarewa an gaya maka zakkarka kaza ne, ka kawai sai ka cire ka ɗauka ka bayar, sauran ka sarrafin ka, ka ƙara auren ka, ka gina gidanka, ka sayi motar ka, kai duk abin da za ka yi, baka da damuwa. Wannan lokacin akwai gwamnatin musulunci kenan. Wa yadmanu qadra zakati, kuma abin da gwargwadon zakka kuma su biya, abin da yake na zakka kuma su biya. To a nan gurin yanzu wani sati za mu tashi akan abubuwan da ba a cire musu zakka. Idan kun lura da duk wannan lissafin gaba ɗaya, ko yan uwana, wannan yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana lura da dukiyar mutane kuma yana da tausayi ƙwarai da gaske. Akwai abun da ya faru dangane da waɗanda ake turawa su je su karɓo zakka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani cewa duk wanda na tura shi ya je karɓi zakka, to fa ya zo da kaɗan ɗinsa da mai yawansa, kuma mutum ya nisanci a bashi cin hanci. Akan tura wasu irin estimators ɗin nan wanda za su je su yi estimate, su faɗi nawa zakkar zai ci. An taɓa tura wato Abdullahi ibn Rawaha ya je wajen mutanen Khaibar. Abdullahi ibn Rawaha ya je garin Khaibar ya ba da estimate na meye zakka, musulunci me yake da shi na zakka. Ka duba halin mutane. Na so in kawo mana wannan hadisi ne don mu gane ɗabi'ar mutane tun a can ɗin har zuwa yau. Yahudawa ne sai suka kira suka ce, kai ji mana, annabi ne ya aiko shi, ji mana, bari mu ɗan gana, kaga muna da amfani da yawa, kaga kaza kaza kaga kaza kaza, ka bari za mu ɗan baka wani abu, kawai ka je ka ce masa zakkar mu kaza ce. Tun a wancan lokacin, kamar yadda yanzu gwamnati za ta ba da kwangila, sai ta tura wakilanta su je su duba wannan kwangilan, su ba da report cewa ta yi ko ba ta yi ba. Irin masu duba kwangilan nan, malam, kuɗin da suke samu Allah ya baro kansa ne. Za a yi kwangilan naira miliyan 100 ko miliyan 1000, ko ta hanya, ko gina wata makarantar firamare, ko gina wani asibiti, gwamnati ta saki kuɗi. To a ka'idar gwamnati ba za ta ba da kuɗin kai tsaye ba, sai ta tura an duba aikin yayi.
To wanda aka tura shi kansa ya je rinka duba aiki yayi ko bai yi ba, shi ma fa ya gama warkewa a irin wannan zamanin. Saboda me? Shiryawa za a yi. Waɗanda suka yi aikin masu kwangilar daman ba ka je sai ka gaya musu, to za mu zo fa a ranar, za a haɗa brown envelopes, a karɓi account number ɗinka, a maka hidima, sai a je a nuna ma guri ɗaya biyu kawai, guri ɗaya biyu kawai, sai a ce ka ɗauki hotonsa kawai, ka ce duk haka yake, kuma alhali fiye da rabin wurin ba a gama aikin ba. Sai a nuna wani gurin da an yi finishing, an saka tile, an saka komai, an rufe, an yi komai da komai. Sai a ɗauki hoton, sai a ce ka je ka kai a rahoton ka, ka ɗauka ka yi attaching. Amma akwai wuraren da ninkin ninkin ba ninkin ba a ma sa tile ba, ba a yi sa electric fittings ba, ba a sa kayan ban ɗaki ba, a koma komai ba. Ka je ka ba da rahoto a sake mana kuɗi cewa mun gama aiki, in kuɗi sun fito za mu ƙarisa. Sai ya je ya yi wannan, a sallame shi. To nawa za ku bani? Wallahi malam, ciniki ake na miliyoyi. Da wannan ne zaka ji mutum ya samu kuɗi, sai ka ji ana aiwa ne ya yi ƙarfi, ai ya yi ƙarfi a gwamnati, ai su suke duba kwangilar gwamnati. Ai mutum ya zo ya ciyar da iyalinsa wannan kuɗi, ya ciyar da iyayensa wannan kuɗi, ya tafi aikin hajji da wannan kuɗi, ya je umra da wannan kuɗi, a bashi cin hanci. To bari ku ji wannan abin da ya faɗa. Abdullahi bin Rawaha ya ce, tut'imuni suhta, yanzu haramun za ku ciyar da ni, ni za ku ce za ku ba haram? Wallahi laqad ji'tukum min indi ahabbin nasi ilayya, wallahi na zo muku daga wurin mutumin da shi ya fi soyuwa a garin duk duniya, ba wanda nake ƙauna irinsa. Wala antum abghadu ilayya min iddatikum min alqiradati wal khanazir. Billahi alazimu, wallahi tallahi na fi son aladu da karnuka akan ku, na fi fushi da ku sama da fushin da nake da alade da kare. Ba zan taɓa yadda ku halakar da ni ba. Sannan kuma ƙiyayyata gare ku da soyayyata ga annabi ba zai hana muku adalci ba. Wala yahmiluni bughdi laka wa hubbi iyyahu an la a'dila alaikum. Ina so in shaida muku ya ku Yahudawan Khaibar, tsabar sona da annabi ba zai sa in zo in kwaci kuɗin zakka in kai masa ba, ko in bashi wani estimate wanda ya fi ƙarfin abin da kuka noma ba. Soyayya da nake wa annabi wallahi ba za ta sa in je in gaya masa ba haka ba. Sannan kuma ƙiyayyar da nake muku ba zai sa kuma ni in zalunce ku ba. Wallahi da ya gaya musu wannan, Yahudawa ne sai suka ce, bi hadha qamati samawati wal ard. Ya Abdullahi bin Rawaha, da wannan adalcin sammai da ƙasai suka tsaya. Allah ya tsayar da sama da ƙasa ne da tsabar adalci, ba da itace ko da wani katako ko wani ƙarfe da ya tokare su ba. Tsabar adalcin Ubangiji suka tsaya, ba su rikito ba. Kai aikinka. So yan uwana, na faɗi wannan ne saboda yana iya faruwa mutum a bashi amanar wani abu ya je ya duba, ko supervisor ne kai a makaranta ko wani abu makamancin wannan, an ce ka rubuta rahoto akan wasu mutane, a'a abokananka ne, su dan duba su dan baka wani abu ko wani abu makamancin wannan, ka san me ka ci, ka san me ka ci. Kuma yanzu wannan kuɗin da suka ɗauka suka baka, kana tsammanin da a gidanku kake, a unguwarku, a Tudun Bojuwa, a can kake a zaune, za su je su kai maka wannan kuɗin? Za su baka? Ba za su baka ba. Mala ana abubuwa akan harkar kwangilan da kuke gani, daga sama har ƙasa, har manyan, sai wanda Allah ya kuɓutar. Baran faɗi sunansu ba, su turo a tattare ni a tafi da ni. Wallahi ha babba ha ƙarami ake yi. Akwai manya a ƙasar nan an san su. Aslan ma dama ba za su baka kwangila ba sai kun zauna kun yi an warware tukunna, an tattauna, to me nawa, me ka sona. Aiki ne fa na talakawa, hakki ne na bayin Allah. Amma wallahi da rabansa, in kuma baka bashi wallahi ba za a ba da kwangilar ba. Wannan wani abu ne is common tun daga can har zuwa headmaster makaranta. Jami'a ne za a ɗauki ɗalibai, watakila admission ne za a bayar, a'a menene, wane ne, a'a wane ne da sauransu, a'a za a hayar da kai ne, a ɗan tsallakar da kai, ka ci jarabawa, sai a kira ka a tattauna da kai, me za ka bayar. Duk ana yi. Certificate na digiri ko wani abu duk ana bayarwa, ka ba da kuɗi a baka, duk ana yi.
Amma wannan suht ne, haram. So wani sati insha Allah za mu ci gaba da bayanin zakka, mu karasa in Allah ya sa yadda. Allah ya mana afuwa, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ka raba mu da cin haram, ka azurta mu da cin halal. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakatuh.